Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Group A. Tambaya ta ɗaya tana cewa akwai wani hadisi yana cewa idan aikinka ya kyau, idan aikin mai kyau ya faranta maka kuma mummunan aikinka ya faranta maka, to wannan shine mumini. Hadisi na nawa ne? Sannan me yake koyarwa ai?
Hadisi ne na 15. Hadisi ne yana koyarwa cewa idan ka yi aiki saboda Allah, ka yi saboda manzon Allah, babu riya a ciki, to kai mumini ne.
Barakallahu fi fik. Sai gurbi. Tambayar mu ita ce, na'am, akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala ayyuma rajulin atahu Allahu ilman fakatamahu ajamahu Allahu yawmal qiyamati bil jami'in. Hadisi na nawa ne? Kuma wa ya fitar da shi?
Hadisi na 15 ne, kuma aka raja wasu ne na 16 aka raja wasu ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An Ibn Mas'ud, an karɓo da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faɗin bayan halitta sallallahu alaihi wasallam, ayyuma rajul atahu Allahu ilman, duk mutumin da Allah ya bashi ilimi, fakatamahu, sai ya ɓoye shi, aljamahu Allahu yawmal qiyamati, Allah zai dawo shi ranar alkiyama bilin jami'in minan nari, da lanzami dan wuta. Akhraja wasu bidi su ne fitar da shi.
A cikin group ɗin waye zai iya taimaka masa?
Hadisi ne na 16.
Hadisi na 16. To, na group A. Tambaya ta biyu, akwai wani hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake magana akan ruwa, har aka faɗi marubuci kansa. Wani hadisi ne wannan? A karanta hadisin da kuma wanda ya rawaito shi.
Hadisi ne na 30. Ana Ali bin Husaini, an kawo daga Ali dan Husaini, ana abi daga mahaifinsa radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare yadda a gare su. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, innal bakila, cewa marowaci, man zikirtu, wanda aka ambace shi inda hu nan, man zikirtu inda, wanda aka ambace ni gare shi, falam yusalli alayya, bai yi salati a gare ni ba. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito, wa Ibn Hibbana, da Ibn Hibbana, wa lafazin Ibn Hibbana, lafazin da ɗan Hibbana ya.
Allahu akbar, masha Allah. Allah ya albarka. Tambaya da huɗu. Na'am. Gudun B. Zan dinga karantawa kana fassara ba shi. An Adi bin Hatim.
An karbo daga Adi dan Hatim
radiyallahu anhu.
Da Allah ta kara tabbata gare shi.
Na'am, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam,
Yace faɗin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam,
sittatu ashiya'a,
abubuwa guda shida,
tuhbidu al-a'mala,
su suke ɓata kyawawan ayyuka.
Al-ishtighal bi ilmi al-khalqi,
Shigaltuwa da ganin aibin abin halitta, ƙeƙashewar zuciya,
wa qaswatul qalbi, wa hubbud dunya, wa qillatul haya'i, wa tulul amali, wa zalimun la yantahi,
da san duniya, da ƙarancin kunya, da tsawaita buri, da azzalumin da baya bari.
Wa ya rawaito wannan hadisi ga yawo?
Rawul Ahmad wa Abu Dawud.
Akwai mai taimaka masa?
Aka wasu.
Akhrajahu Suyuti fi. Alhamdulillah, masha Allah. Za mu shiga tambaya ta uku a gurfi A. Bismillahir rahmanir rahim. Ce wannan hadisin da aka kawo, za ka kawo ƙarshen sa, za ka biya shi daga farko zuwa ƙarshe. Hadisin yana cewa hatta arudda alaihi salam, sai ka koma ka ɗauko farkonsa, sannan ka koma ka ce ƙarshen sa, ka faɗi kuma wa ya rawaito shi. Waye zai iya a cikin group A? To ka faro hadisin daga farko ka dire shi, an gane? Bari kuma wa rawaito shi. Sannan mana buƙatar mu ji hadisi da nawa ne? Waye?
Hadisi na 15.
Hadisi na 15.
Na 25.
Ka canza?
Na 25 ne? To bismillah biya shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala ya ce, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ƙala ya ce, ma min ahadin yusallimu alayya, babu wani ɗayan ku da zai sallama a gare ni, illa raddallahu azza wa jalla ilayya ruhi, har sai Allah Ubangiji mai girma da baya damun da ruhi na, hatta a rudda alaihi salam, sannan na mai masa da sallamarsa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Ahmad ne da Abu Dawud suka rawaito.
Allahu akbar, masha Allah fina wa fik. Sallallahu alaihi. Sai gurbi. Na'am. Akwai wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya magana akan sallama. Mutane shida aka ce kowa akwai wanda shi zai fara yau sallama, wani na tsaye ne zai fara, wani na kaza ne, wani na kaza ne. An fahimta? To hadisin muke so a ja. An gane? Ne ya yake sallamarsa? Idan na hanya ne zai wuce, ya yake sallama? Na hanyar ne zai sallama kuma a na tsaye ne? Ma'ana na zaune ne zai fara kuma wanda yake a tafi. An fahimta?
An Jabir, an karɓo daga Jabir radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, faɗin kai ya halitta sallallahu alaihi wa sallama, yusallimu sagira ala al-kabiri, ƙarami shi yake yi wa sallama, wa yusallimu al-wahid ala al-ithnaini, mutum ɗaya shi yake mutane biyu sallama, wa yusallimu al-qalila ala al-kasiri, mutane da yawa su suke mutane kaɗan su suke mutane da yawa sallama, wa yusallimu rakibu ala al-mashi, na abun hawa shi yake yi wa na ƙasa sallama, alal mashi, na abun hawa shi yake yi wa na ƙasa sallama, wa yusallimu al-qa'imu ala al-qa'im.
Man?
Wa yusallimu al-mar'a ala al-qa'im.
Na'am.
Ne wa yusallimu al-mar'u ala al-qa'im, mai wucewa shi yake yi wa na zaune sallama, wa yusallimu al-qa'ida ala al-qa'im, na tsaye shi yake yi wa na zaune sallama.
Na'am. Waye rawaito shi?
Rawahu Imamu na akhrajahu Suyi.
Rawahu?
Akhrajahu Suyi.
Barakallahu fina wa fik, masha Allah. Sai gurfi A, tambaya ta huɗu kenan. Akwai wani hadisi da yake cewa, da yake magana akan wasu ɗabi'u guda biyu. Ta ɗaya tana shiryar da mutum zuwa ƙofar aljanna. Ta biyu tana shiryar da mutum zuwa ƙofar wuta. Wannan wani hadisi ne?
Hadisi ne na 35.
Na'am. Za hadisin.
Bismillahir rahmanir rahim. Al hadisu thalisu wal khamsuna. Hadisi na al hadisu al khamisu wa salasuna, hadisi na 35. An Abi Bakar radiyallahu anhu, an kawo daga Abi Bakar, Allah ya kare yadda a gare shi. Kala ya ce, qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama ya ce, alaikum bisidqi, na umarce ku da yin gaskiya, fa innahu babun min abwabil jannati, domin ita ce wata ƙofa ce da kofofin gidan aljanna. Wa iyyakum wal kaziba, na hane ku da yin ƙarya, fa innahu babun min abwabin nar, domin ita cewa ƙofa ce da kofofin gidan wuta. Akhrajahu Suwidi, Suwidi ne fitar da shi bi Jami'ul Masanid wal Marasil.
Barakallahu fina wa fik. Gurbi A. Maki uku.
La yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta ya kuna hawawu, har sai zuciyarsa ta zama taba'an lima ji'tu bihi, mai biyayya ce ga abin da muke biyar muka zo da shi.
Lima ji'itu ne, ba ji'ita ba. Taba'an lima ji'itu bihi.
Taba'an lima ji'tu bihi, mai biyayya ce ga abin da muka zo da shi.
To tambayar zan ba kai shine, to kamar yaya har sai mutum ya zamo mai bi ne da abin da na zo da shi? Yi bayani a kai.
Hadisin yana nuna mana cewa imanin ɗayanmu ba zai cika ba har sai ka kasance bayan ka imani da Allah da manzo Allah da rukunan sallah da hajji da azumi, to imanin ka ba zai cika ba har sai ka kasance kai kana bin abin da manzo Allah ya zo da shi. Idan manzo Allah ya ce kai abu kaza, to ko da ranka yana son wannan abu, ko da ranka baya son wannan abu, duk rintsi duk ya karbu da shi. Sannan idan manzo Allah ya ce ka bar kaza, ko da zuciyarka ta dan fara shi tana son sa, to duk rintsi duk ya karbu da shi. Shine hadisi ke nuna mana cewa imanin ɗayan ba zai cika ba har sai mun bar abin da manzon Allah ya ce mu bari, kuma mun yi abin da manzon Allah ya ce mu.
Barakallahu fina wa fik. Masha Allah. Gurbi, kai ma zaɓi hadisi daga na ɗaya zuwa na 100 wanda za a yi maka tambaya a kansa, amma banda wanda ya zaɓa.
Na zaɓa hadisi na 7.
Hadisi da 7, karanta shi mu je.
Bismillahir rahmanir rahim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo da kayo da Allah ya ƙara da a gare shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ya kula Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa: a'addatu ibadi salihina, na tanadar wa bayina na gari, ma la aina ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala uzun sami'at, kunne bai taɓa ji ba, wala kaɗara ala qalbi basharin, zuciya ba ta taɓa isuwa da wannan abin. Rawahul Ahmad, Ahmad ne.
To dan yi takaitaccen sharhi akan hadisin na minti 1.5.
Wannan hadisi ya nuna wata wani bishara akan bayinsu na gari wanda suka da suka biyayya, suka bi manzon Allah yadda ya kamata, suka yi amfani da hadisi da Alqur'ani, suka yi amfani, suka bi Allah ya ce su abu sun yi, wanda ya ce su bar shi sun bar shi, wanda ya ce su yi su yi, wanda ya ce su sallah akan lokaci sun yi, ya ce musu bar kasuwa lokacin sallah su ajiye, in suka ji sallah su yi su sallah su bar kayan suka da wani su suka bi Ubangiji. Allah ya ce to ya tana musu abin da ya saba biya, wanda ana ba labarin aljanna, to wannan abin da za a baka wannan baka taɓa ganin sa ba. Abin da yake nufi kenan, an baka labarin aljanna, to abin da Allah ta nan ma to shi aljannan ma ne ya fi gaban haka.
Masha Allah, barakallahu fina wa fika. Gurbi wanda akan ku. A yadda ka zaɓi hadisi daga na 1 zuwa na 100 sai ka amsa tambaya a kansa kamar yadda zai biyo.
Mun zaɓi hadisin da ke cewa man yassara ala mu'sirin, wanda ya yassare wa mai yalwata wa mai rauni wanda yake cikin matsi, yassara Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai yassare masa a duniya da lahira.
Yassara Allah ne?
Yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai yassare masa a duniya da lahira.
To kamar yaya wanda ya yaye kunci bisa mai kunci? Ka yi bayani sosai saboda wanda zai ce to ya wani ke yaye wani kunci bayan Allah shi ke yaye wani kunci, ko to kamar yaya?
Eh, dan adam yana iya yayewa wani kunci saboda Ubangiji ba shi yake zuwa kai tsaye ya mutum abu ba, da akwai sanadi. To wannan dan uwan naka wanda Allah ya bashi iko, ya bashi wadata, to idan Allah ya bashi wadata, to misali sai ga wani yana jin yunwa, sai ɗau abinci ya bashi, sai ga mara tufa sai ɗau tufan ne ya bashi, sai kuma mara lafiya sai ɗauki kuɗi ya kai shi asibiti. To wannan aiki suna cikin baƙin ciki. To amma yayin da ka ɗau wannan kuɗin ko kuma ka ɗau tufan nan ko kuma ka ciyar da shi ko ka yaye masa yana baƙin ciki, ka zo ka faɗa masa abu mai daɗi ya ji daɗi a ransa, to wannan ka yaye masa baƙin ciki. To Allah ya ce shi ma ya alƙawari tunda ka yaye wa bawansa baƙin ciki a duniya, to shi ma zai yaye maka baƙin ciki a lahira.
Barakallahu fina wa fika. Ubangiji Allah ya sama cikin masu yayo bayan Allah kunci. Na'am, gurbi dan a cikin hadisin tuba ta Maulana Mashak Sharif Sani ana cewa Anil Hasan bin Aliyu. To an Hasan bin Aliyu, akwai Aliyu bin Ali bin Husaini a cikin tuba, akwai kuma Anil Hasan bin Ali iyana. To iyanan din sono ya zo a cikin tuba?
An Hassan bin Ali ya zo sau ɗaya a cikin Tufa, shine hadisi na 13.
Wanda yake cewa me?
Wanda yake cewa akasar salati alayya fa inna salatukum alayya maghfiratun li dhunubikum, akhrajahu al-Mustaqalhi fi Kanz al-A'mal.
Barakallahu fina wa fik. Sai gurbi tambaya ta biyan ƙarshe. Ya mana hadisi na uku daga farko zuwa ƙarshe. Hadisi na uku na tuba shi za ka biya daga farko zuwa ƙarshe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah, an karɓo daga Imamu na Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin halitta sallallahu alaihi wasallam, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, fala yu'ti jara, kada ya cuci maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, Wanda ya kasance ya ba da gaskiya ga Allah ga ranar lahira, falyakun da ya girmama baƙonsa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah ga ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru.
Wa rawaito shi?
Bukhari wa Muslim.
Na'am, barakallah. Wata kai tambaya ta ƙarshe tana cewa ka karanta mana hadisi na bakwai daga farko zuwa ƙarshe. Na bakwai kamar yadda ya zo a cikin Tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث السابع، حديثي na bakwai. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare su. Anan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Allah ta'ala, Ubangiji yana cewa a'adat li ibadiyas salihina, na tanadar wa bayina na gari, ma la ainu ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala uzun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khadara ala qalbi, kuma bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani ba. Rawahu Bukhari, Bukhari ne ya rawaito.
Barakallah, Allahu akbar, masha Allah. Wannan gurfi sun ga na'am, sai gurbi tambaya ta shawari tana cewa wannan hadisi ake so ka cika. Ana cewa wannan hadisi ne manzon sallallahu alaihi yana cewa la yadkhulul jannata illa nazifun. A ga nan tsakiyar hadisin ne. To ka jawo hadisin daga farkon sa ka cike shi wanda ya rawaito shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. An Aisha ta karɓo daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, radiyallahu, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Qalat, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-islamu nazifun, musulunci mai tsafta ne, fatanazzafu, ku yi tsafta, fa innahu la yadkhulul jannata illa nazifun, domin cewa babu mai shiga aljanna sai mai tsafta.
Rawaito hadisin.
Suwiɗi ne.
Yawa, wanda ya rawaito wannan hadisi shine Dabarani. Akhrajahu Dabarani. An gane? An Aisha, Dabarani ne ya rawaito shi. Masha Allah. Zaki biyu. Biyu, baki biyu. Gurbi A, tambaya ta ƙarshe. Ka shirya? Wannan hadisin nake so zan ja wata jimla ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka karanta ta daga farkon ta zuwa ƙarshe. Ana cewa wala takun khamisan fatahlik, hadisin Annabi ne. Daga kuma ka ɗauko daga farkon sa zuwa ƙarshen sa da kuma wanda ya rawaito shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisu salis wal khamsuna, hadisi na 53. An Abi Bakrata, an karbo daga Abi Bakrata radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi. Allah ya kare yadda a gare shi. Ala ya ce sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam kulu yana ce ugudu alima.
Na'am.
Ka gaggawa zama malami.
Kai gaggawa.
Ka zama malami.
To.
Aw muta'alliman, ko mai neman sani, aw mustami'an, ko mai ji, aw muhibban, ko mai so, wala takun na khamisata, kada kasance na biyar.
Wala?
Wala takun khamisata.
Na'am.
Kada kasance na biyar, fa tahlik, sai ka halaka.
Farkon hadisin da kace an Abi Bakrata, to ƙala ne ko kuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam?
Hadisin ƙala ne, sannan sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: ughdu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisata fatahlik. Akhrajahu al-Haythami fi Zawaid.
Barakallahu fi ma fi. Na'am, gurbi tambaya ta ƙarshe tana cewa shi ma wata jumla zan ja a cikin wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Tuba da Ake faɗa a cikin hadisin ake cewa sharikani sharikani fal khairi ko fil khairi. To wannan hadisin ka koma ka biya shi daga farkonsa zuwa ƙarshen sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 59، حديثي na 59. Ana Abdullahi bin Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, faɗin bayan halitta sallallahu alaihi wasallam, annasu rajulani, mutane mutum biyu ne, alimun da malami, wa muta'allimin da neman sani, kuma fil ajri sawa'un, sun yi tarayya a cikin lada, wala khayra fima bainahuma minan nasi, babu alkhairi a cikin wanda ba a sabanin wanda ba daga cikin mutane ba.
Ai wata hadisin.
Akhrajahu Imam Nasir.
Gyara. Kana cikin lokacin ka.
Aw da Ahmad wa Abu Dawud.
Kana da cikin lokacin ka.
Aw da Ahmad.
Ana da lokacin sa ya cika? Lokacin ka ya cika, kuma a nan ba kawo ƙarshen wannan musabaka. Saboda haka wanda ya rawaito wannan hadisi kamar yadda ka faɗa Imam Ahmad ba shi ba ne. Akhrajahu Haisami, Haisami ne ya rawaito shi. Barakallahu fina wa fikum. Yawa a yau a nan ba kawo ƙarshe, za mu sassafa, za mu faɗa wanda ya ɗaya tsakanin group A da group B. Makarantar Wilayar Kai Bariya Goron Dutse.
Musa annabi, waɗannan ɗalibai ne wanda aka zaɓo su daga mabambantan makarantu, makarantun da suke ƙarƙashin wannan Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, domin su zakarar da 'ya'yanmu da jikokinmu da waɗanda kuma ba sa zuwa makaranta akan su koma makaranta. Lalle ba abin da ya fi ilimi daɗi, ba kuma abin da ya fi ilimi riko da gaskiya da amana da adalci. Yanzu muna sauraron shi alƙali na wannan musabaka domin ya gaya mana tsakanin group A da group B wane ne isa maki mafi tsoka, sai ya gaya mana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, yanda wannan ƙarshen musabaka ya kawo, yanda aka yi ta fafatawa a cikin tambayoyi abinda ya shafi ɓangaren hadisi na biyan halitta sallallahu alaihi wasallam, inda nan kusan makarantu uku ne zuwa huɗu na gamanyar makarantun da ke ƙarƙashin Jama'atu Ahbabu, wanda in lissafa su za a akalla muna da makarantu akalla sun doshi wajen 160 makarantun Jama'atu. To kun ga kalubalen ba zai tsaya iya makarantun cikin gida ba kawai. Dole insha Allah muna da ƙoƙarin gayyatar wasu daga cikin sassan ƙasar nan, Allah ya da inda za su zo la'alla shekara mai zuwa don a gabatar da wannan musabaka da su. A yadda wannan musabaka ta kaya tsakanin Group A da Group B, suna da maki ɗai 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 ɗai. Shi Group A yana da maki 23.5. Allahu akbar. At-takbir ahbab. Inda kuma Group B su ma suka samu maki ɗai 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 har guda 22, su ma at-takbir.
Allahu akbar.
To alhamdulillah, wannan musabaka dai ta zo da cewar A da B, Group A su ne suka yi na ɗaya a wannan karo da aka yi tsakanin hadisi, shine karanmu na farko da aka Group A su ne suka yi na ɗaya da maki rabi da rabin maki, da maki 1.5, haka yake, da maki 1.5 Group A suka wuce Group B. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Maulana Sharif Sani, abin da ya sa gaba Allah ya cika masa burinsa, Allah ya kai masa yadda yake so dan alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. Mu kuma da muke tare da shi, Allah ya ban mu da shi har gaban manzon Allah. Allah ya kiyaye mu saba masa, Allah ya ban mu da shi har gaban manzon Allah. Allah ya cika masa burinsa kan halitta baki ɗaya dan alfarmar shugaba annabi Muhammadu Allah ya sa duniya ta faɗa ku da annabi da shi dan alfarma shugaba alaihi salatu wassalam. Wanda ya zo wannan guri, Allah ya amfanar da mu da dukkan abin da za mu ji, Allah ya ƙara kusanta mu.